Ya ce.
نعم، ولن يخالف عليه أحد.
Ba wani wanda shi, saboda haka ba za a buge shi ba a nan. Amma malamai da na faɗa sun yi saɓani, sai na Bakar, sai Umar, sai na Usman, sai na Aliyu. Wasu sun ce a kashe wanda ya zage su, ba za a kashe su, duk matsayin su ne da sauran sahabai. Kaga akwai saɓani.
نعم، فاستدل بهذا الحديث.
Sai wato malamai suka kafa hujja
على
za a kashe wanda ya zage wani sahabi ba.
على قتل ما أغضب صلى الله عليه وسلم.
Za a kashe duk wanda ya fusata annabi ko ya zagi annabi ko ya aibata annabi ko ya cutar da manzo Allah.
نعم، بكل ما أغضبه.
Kowane irin abin da ya kai har manzo Allah ya fushi da mutum, ba kuma musulmi ba ne, kuma ko fushin ba wai ya yi wani laifi ba ne, irin su musulmi ya yi laifi kamar da kuskure haka, to irin wannan fushin ba za a ce a kashe mutum ba. Kaga Usama bin Zaid da ya kashe wancan bawan Allah na Banu Murrata, wa idza darabtum fil ardi fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna arada hayatid dunya inda Allahi maghanimu kathira kazalika kuntum min qablu famanna Allahu alaykum fatabayyanu. Irin wannan kaga su saraya ne, wato maza Allah ya tura su su je su kai yaƙi wata kabila Banu Murrata. Suka tafi, Usama ibn Zaid na ciki, sai suka ga wani mutum yana kiwo. To da suna zuwa suna shigowa, kan su shigo sai mutanen garin suka ji alamar dawakai na shigowa ƙauyensu, irin da zamanin nan da ba a ci an ji mashina da shigowa a kila in yankin kidnapping. To shi kenan sai suka waɗi su mutanen garin duk suka bar gari, suka tarwatse. Da suka tarwatse, shi wannan shi kaɗai wannan bawa Allah sai da ya ji zuwansu sai ya laɓe wani wuri, ya ɗaura shanun shi, kuma duk ƙabilar shi kaɗai ya musulunta. Sai ya ɗaura shanunsa sai ya je. Suna zuwa sauran sun shigo garin, su nuna musulmi sun shigo, sai suka kama kabbara. Suna cikin kabbara shi sai ya ashe ma wanda suka zo musulmai ne, sai ya fito. To sai kawai sun kabbara, ya kabbara yana cewa la ilaha illallah sallallahu, sai Usama suka ce ko ya kashe shi, ya kashe shi, ya kora dawakan awakan shanun shi da dabbobin shi, ya kora da su manzo Allah. Ya zo kuma manzo Allah, kafin su je manzo Allah ya ji labari.
Na'am.
Yana zuwa manzo Allah ya ciccika shi, ya fushi ka ana riƙa baki yana fushi, ya za ka kashe mutum da izina? Nazari shine a karanta abin da ya zo a Qur'ani da hadisi. Izina kuma abin da ya faru kuru-kuru ba manzo Allah na nan ya yi shi, cewa a kashe mutum.
أن من سبه أو صلى الله عليه وسلم
أو تنقصه wanda ya zagi annabi ko ya tauye manzo Allah,
فقد ظهرت علامة مرض قلبه.
Kawai wannan a fito zuciyarsa babu lafiya.
وبرهان سر دويته.
Kuma wannan na nuna cewa baɗininsa, wato ruhinsa, zuciyarsa wato ta lalace.
وكفره.
Kuma kafiri.
ولهذا ما حكم له كثير كثير من العلماء بالردة.
Saboda haka wani haza sai ka ijiye baɗin a kama da hukunci min ulama, malaman da yawa suka yi hukunci cewa wanda ya zagi manzo Allah ya yi ridda a kan shi.
نعم، وهي رواية الشامي.
Shi ne ruwayar mutanen Sham daga wajen Imam Malik da Imam Auza'i.
عن مالك. والأوزاعي. وقول الثوري.
Imam Sauri ya ce da Abu Hanifa da mutanen Kufa.
وأبو حنيفة. والكوفيين. والقول الآخر دليل على الكفر.
Wani magana kuma cewa wannan zagi manzo Allah hujja ne wanda ya zagi kafiri.
نعم، فيقتل حدا.
Za a kashe shi a matsayin doka. Ma'ana in aka kashe shi mutum har da ya more, don ba ya ce lahira a kafiri ba ne, ya fi sauƙi a kashe shi kufar. In an ce haddar kamar wanda ya yi zina kuma yana da aure, ya aka ce a yi masa a jefe shi har ya mutu, ba a jefe shi yana kafiri ba ne, cikakken musulmi ne. Wannan shi ne dokar shi. In je lahira lafiya don ba za a kama shi da wannan ba, ana ba zai kama shi da amma hukunci to a nan duniya. To saboda haka kuma in an ɗauki cewa wanda yana yi wa Allah haddar doka ne, wato hukunci ne aka masa, to da sauƙi kenan.
وإن لم يحكم له بالكفر.
Yawwa, ba masa hukunci a matsayin kafiri ba ne.
إلا أن يكون
Mutabadiyan, sai dai an ga ya ci gaba da maganganun kuma.
على قوله غير منكر له.
Ala ƙauli akan maganganunsa gairu munkarin lahu, wato wanda yake wato ba wanda kowa ya tabbatar shi yayi magana kawai.
نعم، ولا مقلع عنه.
Kuma an ga baya da nufin barin irin maganganu.
فهذا كافر.
Wannan kafiri.
نعم، وقوله إنما صريح الكفر.
Da ya ce in ba sarihu. In ma sarihu kufrin, ko dai ya zama kafirci nasa a fili.
نعم، كالتكذيب ونحوه.
Kamar kare ta manzo Allah da abin da ya kama da wannan.
أو من كلمات.